Malaman addinin Musulunci sun fara fitowa suna mayar da martani tare da raddi ga Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo akan yacca Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya fito yana ba da kariya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ya yi biris babu ruwansa da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda kowa ya san yacca ake samun Wahabiya Salafa 'yan izala daga cikinsu suna cin zarafin iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam, inda suke kafirta shi suke cewa 'yan wuta, dan 'yan wuta ne, wa iyazu billah. Inda malaman suka fara nuna cewa gashi yacce Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya fito yake cewa babu cin mutunci da cin zarafi irin wa'anda za su dinga kafirta sahabban Annabi sama da wa'anda za su dinga irin wa'anda za su dinga kafirta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da wajen sauran maganganu da yi da za a ji, inda kuma a baya ya yi biris babu ruwansa da yacce ake cin zarafin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda malaman suka bayyana cewa ba da kariya ga janaban sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne mai kyau, amma ya zama dole a ba da kariya ga iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam. Da sauran dai maganganu da za ku ji insha Allah daga bakin ɗaya daga cikin matasan malamai.
Babu cin zarafi da cin wato da cin fuska da muzantawa da ta kai wani ya dubi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine musu albarka, ya zage su, ya kafirta su ba, ya ce mutanen banza ne, munafukai ne, marasa amana ne, manzo suka yi zaman munafici tare da manzon Allah. Wallahi duk wanda ya faɗi wannan to kai tsaye da manzon Allah yake. Yana so ya gaya maka ne waɗannan ba su samu malami na gari ba, ba su samu tarbiyya mai kyau ba, ba su samu kulawa ba. Yana so ya soki Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, amma yake jin tsoro sai ya fake da zagin sahabbansa har ta kai shi ga zagin matansa da Allah ya zaba masa. Cin mutunci ne ba ƙarami ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsakani da Allah, tsakani da Allah, zance na gaskiya, babu cin zarafi da tuzgunawa da cin mutunci da cin fuska kamar mutumin da zai dibi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu sun mutu kafurai, sun mutu masu bautar gumaka, kuma su ‘yan wuta ne. Zance na gaskiya, tsakani da Allah, babu cin fuska da cin mutunci da cin zarafi da wuce iyaka a cikin addini kamar mutumin da zai dibi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wai su kafurai ne, masu bautar gumaka ne, kuma 'yan wuta ne. Babu cin mutunci da cin fuska irin wannan. Wallahi wannan shine zance na gaskiya. Ba mu ce masu zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su ci zarafi ba, amma dai kalimar da malam ya amfani da ita cewa babu cin zarafi kamar wannan ba gaskiya ba ne. Wallahi cin zarafi kam da cin fuska da rashin ragama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai ba kamar ka ce iyayensa da suka haife shi, mamarsa da ta ɗauki nauyin cikinsa wata 9 ta haife shi, ta rene shi, ka ce wai ‘yan wuta ne, wal iyazu billah. Tattare da Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan. Baka da nassi a cikin Alkur'ani ƙarara wanda zaka ce wanda ya zagi sahabbai kafiri ne. Amma su ga su Allah ya tabbatar da cewa tsarkakakku ne. Ba mu zamo masu azabtarsuwa ba ga wata al'umma sai mun turo manzo ba su yi imani da shi ba. Sannan Allah ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu turo ka ba, ba mu aiko ka ba sai dan ka zamo rahama Ka zamo jinƙai ga talikai. Amma duk jinƙan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai shafi iyayensa ba, bai shafe su ba, bai shafi waɗanda suka zamo dalilin zuwar wannan jinƙan ba. Kuma babu wani annabin Allah daga cikin annabawa wanda mahaifinsa na cikinsa irin wannan ta faru gare sa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam, ka wannan shine cin zarafi. In dai cin zarafi ake nema tsakani da Allah, da cin fuska, da rashin mutunci, da rashin tunani, da rashin aunawa, wallahi bai kai mutumin da ya dibi iyayen manzon Allah. Iyaye fa, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wai su yan wuta ne. In dai cin zarafi kake nema malam tsakani da Allah, da kuma masu sauraron malam tsakani da Allah, wallahi wannan shine cin zarafi. Wannan abin da ka yi imani da shi, ka yi bilibin da shi, ka gazgata har zuciyarku bayan ta yi ta ɓoyo ta kasa, baki ya hurta, kuna faɗa, kuna goyon bayan masu faɗa. Wannan shine cin zarafi, wannan shine cin mutunci. Zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cin zarafi ne, amma ba kafirci ba ne. Kafirtar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafirci ne. To wanda shi kuma ya kafirtar da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ƙarshen cin fuska kenan, ƙarshen cin zarafi kenan, ƙarshen ragama manzon Allah kenan. Waɗanne idanu ne za ka kallaci manzon Allah da sauran alƙiyama kuma ka ce kana neman cetonsa? Ta ina, ta yaya ka ci zarafinsa, ka ci mutuncinsa? Mu dawo mu san kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu san kimar dukkanin abin da ya rabe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗa a wurin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a jiran izini. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin girmama annabi ba sa jiran izini. Wadda ta sha abin da namu ana ambatonsa fitsari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai kamshi, mai daɗi, mai sanyi a cikin kasko, ta shashi, an ce ta zubar, ta sha, waye ba ta izini? Amma wurin girmama annabi ne ba ta jiran izini, har manzon Allah ya tabbatar mata cewa cikin ta bai kuma ciwo har abada. Sahabin da aka ba jini ya samu wuri mai kyau ya zubar, jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka yi masa ƙaho, aka ce ya samu wuri mai kyau ya zubar, sahabin ne ya kwankwaɗe, ya tattaune, ya shanye wannan jinin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya ce yayi wannan? Ba a jiran izini a wurin girman annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka ma idan muka diba, idan manzon Allah ya ɗebo yawo zai zubarwa a ƙasa, sahabbai honhorito suke yi, gaugawa suke yi, yawon nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zuba a hannunsu ko a jikinsu. Idan a hannu ne ya zuba su lashe, yan jiki ne a sa a murje, a shashafa, a murza. Sahabban annabi wa sallallahu alaihi wasallama haka suke wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Ai sahabban annabi kai baka da kima wurin su, domin su mai taɓa iyayen annabi su ina kima gare su. Mu diba mu ga Jabir, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya goyo shi saman taguwa, amma kafaɗar manzon Allah ta ɗan buɗe masa ya ga khatamun nubuwa, wannan khatamun nubuwa wanda aka rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ya sa bakinsa ya tsotsa, ya tsotsa, ya tsotsa, bai tsaya neman izini ba, ya tsotsa har yaka ba mu labari cewa wani irin kamshi ya ji na ɓuɓɓugo mai a cikin baki. Ba a jiran izini wurin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da babu nassi. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Mun turo shi don ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku darajanta sa, ku kamba masa, ku kimanta sa. Sharadi dai kar ka ce masa Allah, kar ka ce masa dan Allah, kar ka ce masa abokin tarayyar Allah. Saboda haka duk abin da ya raɓe shi mai girma ne, mai daraja ne, ballantana iyayensa, iyayensa wa'yanda su ne dalilin musabbabin zuwan wannan alkhairi, a ce musu yan wuta. Sannan a dawo ana wani kame kame cewa wai Wai masu zagin sahabbai ayo annabi ne nuhin su kaza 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 kaza. Mun ji wannan. Akwai waɗanda suke zagin sahabbai ta wannan shine nuhin su. To su ko masu kafirta iyayen manzon Allah fa ba su ci zarafi ba, ba su ci mutunci ba, ba su ci kimar annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Saboda ka sa abin da za a gaya muna, duniya na kallon mutum. Yadda mutum ke ganin shi na da abin awo, to mutane suna da abin awo na magana, suna da abin awo na magana. Allah subhanahu wataala ka bar mana kimar manzon Allah a cikin zukatanmu. Allah ka bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya raɓe manzon Allah, iyayensa ne, sahabbansa ne, matansa ne, Ubangiji Allah ka bar mana kimar wannan abin. Duk abin da manzon Allah ya taɓa, Allah ka gwada mana ganin kima na wannan abin. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka dawo a gyara in gyara ake su.